Eh, mun je aiki, mun je mu kama mijin mai matan ya yi fashi, kuma ba mu same shi ba. Muka samu matan, da muka samu ita matan, muka yi magana da ita. Ni na yi magana da ita, ta ce mini ba matsala. Na ce mata ba matsala. Ta ce to shikenan, tunda ba matsala, ba matsala.
Wani irin magana akwai ita?
Da ni na ce mata ga abin da muke so, tunda dai ba mu samu mijinta ba da dama, ta ba mu haɗin kai. Ta ce mani to babu damuwa.
Haɗin kai na yin me?
Za mu yi amfani da ita. Ta ce babu damuwa. Na ce babu damuwa. Ta ce to shi kenan. To shi ne sai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Babu an daɗe ana zargin 'yan banga ko kuma 'yan sa-kai da hannu wurin wasu da dama daga cikin aika-aika, musamman a jihohin da ke fama da matsalar tsaro. Inda suna cewa wasu 'yan banga ko kuma a ce 'yan sa-kai suna ɗaya daga cikin da waɗanda suke sa hannu matuƙa gaya wajen samun matsalar tsaron da ke afkuwa a waɗannan yankunan. Musamman wasu da dama da ake samu da hannu wajen yin sata, ko kuma idan sun kashe wani ko kuma ƙila sun salwanta wani, su yi ƙoƙarin ƙila kwashe kuɗi ne, ko kuma su yi ƙoƙarin yin wani abu da bai dace ba, ko kuma su ce sun kwashi ganima a idan sun ka zo a wata ruggan Hilani. A mai kallo za ka sha mamaki matuƙa gaya idan aka ce maka shi wannan ɗan banga ko in ce ɗan sa-kai sun zo ne ruggar wasu a Fulani da sunan za su kama wani da ake tunanin cewa a mai garkuwa da mutane ne. Bayan samun sa da ba su yi ba, sai sun ka shiga sun ka yi ƙoƙarin neman mata tai wadda ta ba su haɗin kai. Wanda sai dai bayan sun neme ta ɗin, kasancewar su kansu an san su, asirinsu ya tonu. Ga dai cikakken bidiyon da ita da gidan wannan TV na WTV ya haɗa muku.
Laifin da aka kama mu da shi aka kawo mu gaban 'yan sanda, an kama mu da laifi na kuskure, mun yi kwartanci matan da ba namu ba.
Garin ya haka ta faru?
Eh, mun je aiki, mun je mu kama mijin mai matan ya yi fashi, kuma ba mu same shi ba. Muka samu matan, da muka samu ita matan, muka yi magana da ita. Ni na yi magana da ita, ta ce mini ba matsala. Na ce mata ba matsala. Ta ce to shikenan, tunda ba matsala, ba matsala.
Wani irin magana akwai ita?
Da ni na ce mata ga abin da muke so, tunda dai ba mu samu mijinta ba da dama, ta ba mu haɗin kai. Ta ce mani to babu damuwa.
Haɗin kai na yin me?
Za mu yi amfani da ita. Ta ce babu damuwa. Na ce babu damuwa. Ta ce to shi kenan. To shi ne sai na fito waje. Da na fito waje.
To amma kafin ka fito waje, lokacin da kuka shiga ɗakin, ka shiga da makami?
Eh, ina riƙe da bindiga na a hannu.
Hakan ya nuna cewar kenan ta ga bindiga a hannunka?
Lalle ina riƙe da bindiga.
Eh, ta ga bindiga?
Jazamu.
Wataƙila ma ta ji tsoron bindiga.
Ito za ta iya jin tsoron bindiga mana, tunda ko waye ne idan ya ga bindiga da dare kuma ya ga an zo an same shi a ɗaki, ai dole zai ji tsoronsa. Eh.
Sai me ya faru?
Shine sai na ce mata, sai ta ce ba matsala. Na ce mata ba matsala.
Ta ce to shikenan. Sai na fito waje, sai shi wani baban gida sai ya je sai ya fara amfani da ita. Da ya amfani da ita ya fito, ni ma sai na shiga, sai na yi amfani da ita, sai na fito. Da na fito, to washe gari Talata, dama ni dai a gidan nan an san ni, kuma kai ko tafiya A gida Alhaji Gari.
Wane kenan? Shi wanda kuka je kamawa?
Eh, a gidansa ba. Ko tafiya na ma ni dai aka gani za a iya ce a can wani ne, balle ma wanda ni har na yi buɗe baki na yi magana da matan. Shikenan sai aka tambaye ta, suwaye suka zo wajenki? Ta ce suwane ne sun zo neman wane mijina, amma ba su same shi ba, amma ga abin da suka yi da ni.
Eh, kash, abin da ya faru gaskiya bai daɗi ba, abin kyama ne wanda aka ba su ragamar tsaro, saboda rundunar 'yan sandan Bauchi muna amfani da abin da ake kira community policing, that is community participation. Dalilin da 'yan banga suke aiki tare da mu da irin su vigilante su yi aiki tare da mu in suka samu ɓata gari, akwai laifuffuka wanda muke kiransu social vices, wanda su ma mutanen gari ko mutanen anguwa za su iya su yi tackling ɗinsu dalilin amfani da 'yan banga da irin vigilante kenan. To kuma sai aka samu koma bayan wannan, saboda wayannan matasa guda biyu da aka same su, an same su da wani ta'asa da bai daɗi ba. Suka yi amfani da wannan daman suka je wai sun je su kama mijinta, suka yi amfani da damansu, suka yi amfani da bindigan da yake hannunsu, suka sa mata a kai akan cewa ta ba da kanta, in ba haka ba za su kashe ta. Ita kuma ta ba da kanta, suka yi amfani da ita. Allah ya ba mu nasara, mata ta kawo ƙorafi ofishin caji office na 'yan sandan garin Ningi. Allah ya ba mu sa'a muka je muka cafko su, kuma ga su nan mun kawo su, za mu gurfanar da su gaban kotu, kuma kotu za ta musu hukunci daidai da abin da suka yi, saboda case ɗin fyaɗe ba case ne wanda sun yi wa mata ba ne, case ne wanda sun yi wa al'umma ne, kuma bayan al'umma ne.